Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawazuci, kashi na 16. Hannunta ta ɗaga ta nuna masa hanyar da kogin yake. Salis ne ya fara nufa wurin, Sa'ad ya bi shi a baya. Ita ma Akira ta ɗora bayansa. Kamar mai shirin sata abu haka Salis yake sanda a cikin dogayen ciyayin da ke bebe a ko'ina na dajin. Domin duk tsayin Sa'ad, ciyayin sun wuce kansa a tsayi. Tun kafin ya jinye ciyayin yake hangen su. Yana cinyewa ya tozali da rukunin giwaye da akalla sun kai 20 a bakin wani kogi mai gudana. Kuma kamar yadda Akira ta faɗa, ruwa suke sha, yayin da wasu ke cikin ruwan, wasu kuma na gefe suna cin ciyayi. Allahu qadiran alaman ya sha. Cewar Salis baki buɗe, cike da burgewa. Ba wai yau ya fara ganin giwar ba, sai dai duk ganin da zai yi mata a baya a gidan zu ne. Kulle cikin keji, ta yadda bai isa ya taɓa ta ba, kuma a killace a wani ɗan ƙaramin wuri. Amma yau da yake ganin ta a zahiri, abin sai ya fi bada ma'ana. Ga su da yawa. Gashi yana iya ganin su ba tare da wani shamaki ba. Suna walwala yadda suke so saboda suna gida. This is the untamed beauty of Africa. Faɗin Sa'ad da shi ma ya tozali da giwayen. Gwanin ban sha'awa ko? Sa'ad ya jinjina masa kai. Jiya da zai domin tambayar ra'ayin Akira, ya ga wayan babu Akira, babu mai kama da ita. Wannan kuma ina ta shiga? Ya tambaya yana kallon Salis. Salis ya kalle shi da mamaki, ina kuwa za ta je? Ai kafin ya rufe bakinsa ya hango ta ta nufi wurin da giwayen suke. Ka ganta can. Ya nuna masa Sa'ad da ya riga shi ganin ta, dan lokacin da yake masa tambaya ya hange ta a wurin. A tare suka miƙe tsaye, sannan suka fita daga cikin ciyayin da suka yi musu katanga. Daga nan inda suke suna ganin ta a ciki, tana cire wani abu a cikin bishiyar da ke kusa da kogin. Ikon Allah, Sa'ad ya kalli Salis da ya fara can. Ba wani abin mamaki, sun saba rayuwa da dabbobin daji. Salis ya jinjina kansa. To yanzu ni ko kaina zaka sa gabar ka yanka? Ai ba zan iya zuwa wurin can ba. Da a ce giwa ɗaya ce ma zan iya. Amma sama da 20 ina? Sa'ad ya dariya. Akira! Akira! Ya kira ta da ƙarfi yana ɗaga mata hannu, alamun ta zo su tafi. Kasancewa akwai tazara a tsakanin inda take da inda su suke tsaye. Aiko da sauri ta saki reshen bishiyar da ta kama, tana shirin hawa. Ta taho da gudu tana murmushin da take da zarar ta kalli Sa'ad. Mu je. Ta gyaɗa kai sannan ta yi gaba. Mu je Salis, har yanzu ban yi sallah ba fa. Salis ya gyaɗa kai sannan suka ci gaba da binta a baya. Daga wani busasshen daji mai yalwar dogayen ciyayi masu launin ruwan ƙasa, mai ƙarancin korayen bishiyu, suka samu kansu a cikin dajin da ko ina ka kalla cikinsa kore za ka gani. Ba kan ciyayin da bishiyu kaɗai ba, hatta ƙasar wurin ba ka ci ta ba, saboda ko ina bai yake da korayen tsirrai dogaye da gajeru. Kuma hakan ke nuna cewa akwai wadatuwar ruwa a wurin. A jikin wasu dogayen tsirrai masu manyan ganye, Akira ta dakata, sannan da hannunta ta yi wa Sa'ad alamar da sun zo. Ban ga ruwa a nan ba, faɗin Sa'ad yana kalle-kalle. Amma kuma ni ina jin zubar ruwa. Salisu faɗi na ɗaga kansa. Akira, ina kogin yake? Murmushi kwance akan fuskarta, ta sake matsawa jikin tsirran da suka baibaye ko ina. Hannayen ta biyu ta saka ta ɗaga ganyen bishiyar sama. Take Sa'ad da Salis suka yi arba da waterfall, wani irin dogon dutse ne a wurin, wanda yake zubar da ruwa tun daga sama yake sauka ƙasa. Sannan yi wa kansa hanya, ta yadda yake gangarawa yana bi ta wata hanyar da ta yi bayan dutsen. Bayan wannan kuma akwai tsirrai masu matuƙar kyau da ɗaukan ido a wurin. Wannan dutsen shi yake bayar da ruwa ga tafkin Eyasi da duk wani kogi da yake cikin dajin nan. Wow! Sa'ad da shi ne kan gaba wajen shiga kogin ya farta kansa a sama. Bakinsa a buɗe da zallan mamaki yake kallon wurin. Domin babu ta yadda za a ce akwai dausayi irin wannan a cikin busasshen daji kamar na ƙauyen Kinkin. Daga Sa'ad Salis tunani ɗaya ne a cikin ran kowannensu. Tun da suka fara tafiyan nan ba su haɗu da wani abu na musamman ba sai yau. Sai yau suke ganin abubuwa masu ban mamaki, masu sanya nishaɗi, masu kwantar da hankalin mai kallo. Ba kamar sauran kwanakin da suka gabata ba, da ko da yaushe a ƙuntace suke. Akalla dai sun samu wani abu da zai sa su ji kewar wannan tafiyar, har su ji wani abu mai kama da nadamar tafiya su bar shi. Pedro. Zaune yake akan wani bencin da ke gefen hanya, sanye yake da baƙaƙen kaya. Tun daga kan chinos trouser, crewneck sweater, har zuwa kan hular da ya saka a kansa, duka baƙaƙe ne. Ya tattara hankalinsa gaba ɗaya akan Rubik cubes ɗin da ke hannunsa, wanda yake haɗa puzzle ɗin da sauri da sauri, kamar wanda yake gasa da wani. Cikin ƙasa da mintuna ya gama haɗawa, sannan ya ajiye shi a gefensa da sauri. Ajiyewar tasa ta daidai da buɗewar wani ƙofar ba da ke tsallaken inda yake zaune. A ƙasa da sakan 2, Philip ya fito yana zuƙar sigari. Hannunsa riƙe da rigarsa da bata samu arzikin a saka ta ba. Ko sanyin da ake a gari ma baya ji. Wani irin abu aka kunna a cikin kan Pedro wanda ya biyo hanyoyin jini, ya kai sako zuwa idonsa da ya rage girmansa akan Philip ɗin. Hasken fitilun gefen hanya da suka haska idon nashi da shi kaɗai ya yi saura da bai ɓoye a jikinsa ba, suka haska wani abu a cikinsu.
Suka so mu fidda sheƙi saboda ruwan ƙwalla da suka fara taruwa a ciki. Kalar idansa da suka kasance gire ta taimaka wurin sawa su yi sheƙi kamar silba a cikin hasken rana. Rubik cubes ɗin da ya ɗora hannunsa a kai ya damƙe da ƙarfi saboda wani abu da ke taso masa a ƙirji kamar wuta. Bai motsa ba balantana ya miƙe, idansa ne kawai ke yawo akan Philip ɗin da ya tsaya da wasu yana magana. Lokacin da suka gama magana kuma ya kama hanya alamun zai tafi, a lokacin ya yi ƙoƙarin miƙewa. Tsayo wani tsoho a gabansa ta dakatar da shi haka. Kansa ya ɗaga ya kalli tsohon da ke riƙe da ƙwanjinsa. "Barka da dare, yaro." Hannu ya saka ya gyara zaman scarf ɗin da ya rataya a wuyansa. Ya ja shi ya rufe rabin fuskarsa. "Barka dai." Ya daure ya amsa da kyar, muryarsa na rawa. "Me kake a nan kai kaɗai?" Sake kallon sa sai kuma ya miƙe tsaye. "Ina shan iska ne. Ya kamata ka tafi gida." Da ke hankalinsa na kan Philip da ya shiga wani ali, sai ya gyaɗa masa kai kawai, sannan ya miƙa hannu ya ɗauki jakarsa da kuma Rubik cube ɗin da ke aje a kan benci ɗin. "To, na gode." Ya raba shi wuce da sauri, har da ɗan gudunsa saboda Philip ɗin ya ɓace masa. A karo na uku ya Philip ta sake ruri. Sigarin da ke riƙe a hannunsa ya saka cikin bakinsa yana jan tsaki. Da ke ɗauki wayar cikin aljihun wandon jikinsa, ya gyara zama rigarsa da ke rataye bisa kafaɗarsa, sannan ya ɗaga kiran ya kara a kunnensa. "Wai kana ina ne, Fel?" Duk da bai san waye mai kiran ba, saboda a bige yake. Jin an ambaci sunan Fel a maimakon Philip, ya shaida masa waye, saboda bai ɗauki murya ba. Da yake duk duniya ba mai kiransa da Fel sama da yayansa Anthony Andriyahu. Ya sa ya tabbatar da shi ne. "A, ɗan uwa, ina ya fasali yana waige-waigen wurin da yake. Don ba zai iya cewa ga wurin da yake ba. To ya sha ta faɗa masa ƙarya. A ina ma nake? Kai, ban san a ina nake ba." Andriyahu na jin haka ya gane cewa a bige yake. "Duk gidan uwar da ka tafi ka zo, ina son ganin ka yanzu. Boss Lucas ya aiko wasu kaya. Ka san kuma kai ne kaɗai kake da alhakin karɓo kayan idan ya aiko ko?" Dariya Philip yana rufe idansa. "Kar ka damu, ɗan uwa." Shiru har bayan shuɗewar mintuna ɗaya. "Hola? Hello, Fel." Muryar Anthony ta fito ta cikin wayar Philip da ke yashi a tsakiyar titi. "Fel, kana ji na?" Nan ma dai shiru ba amsa. Banda kukan karnukan da yake jiwa sama-sama, babu abin da yake tashi. Bayan wayar da ke yashi a ƙasa babu kowa a wurin, wayar ce kawai. Sai kuma rigar Philip ɗin da ke can gaba da inda wayar ke yashi. A hankali Anthony ya sauke wayarsa, gidansa ta tarawari guda cike da kokwanto. "Yallaɓai, me ya faru?" Wanda yake tamkar mataimakinsa ta fannin aikinsa na safarar miyagun makamai da ƙwayoyi, ya cilla masa tambaya a ladabce. A hankali juya ya kalle shi. Wani abu ya tafi ba daidai ba. Akwai wata a ƙasa. Ina Mark da suka saba fita yawo tare da Fel? "Suna babbar daba, boss." Anthony ya shiru. "Shi kaɗai ya fita, boss." Anthony ya juya masa baya yana goya hannayensa bisa bayansa. "Ka je ka tambaye su ko ya faɗa musu wurin da ya tafi. Idan ba su sani ba, ku bi diddigin wayarsa ku binciko inda yake." Ya faɗi bayan wani lokaci. "Done, boss." Anthony ya masa alama da ya tafi. Yayin da shi kuma ya kafa hoton da yake bayan kujerar zamansa ido. Hoto ne da yake ɗauke da fuskokin mutum huɗu. Na farko shugaban dabarsu na farko, wato Anderson, sai kuma wanda yake kula da dabar a yanzu, wato Lucas, sannan shi kansa Anthony. Sai kuma wata fuska da har zuwa ƙarshen tarihin dabar ba za a manta da ita ba. Wata fuska da ta kawo musu nasara, sannan ta kawo musu koma baya. Ta ba su haske, daga ƙarshe ta jefa su a cikin duhu. Fuskar wani mutum guda tilo wanda Anderson ke ɗagawa ƙafa duk girman kuskurensa. Ba kowa ba ne face babban abokin Lucas a da, wato Badar, wanda suke malakabi da Pedro. Zara. "A'a, Mina Pep, yanzu dududu nawa tafiyar take da har zaka ce sai mun baka ₦500? Ka duba mana, Mina Pep." Faɗin ya tandalla, yayin da suke musu ita da Mina Pep ɗin da ya sauke sa ƙofar fada ita da Dimple. "Iya ta ki duba dai, kai ni ba iyarka bace, kar ka sake ce min iyarka. Ina na yi faɗa kamar ka, ai ban tsufa haka ba. Kana ji ɗan samari, ga 400 ka yi haƙuri da ita." Mina Pep na dariya yadda ta kwaɓe shi kan kiranta da iyarsa da yi. Ya karɓi kuɗinsa sannan ya tada Napep ɗinsa. Ya ta juya tana masa godiya. Tiris ta ja tana kallon Zara da ke tsaye a gaban gate ɗin masarautar. Ta ɗaga kanta sama tana kallon ta. Wannan shine karanta na farko da za ta shiga fadar. Kuma yanzu ma ba dan kaddara ta yi kira ba da ba za ta shiga ba. Ai kallo ma sai mun shiga ciki kin gani. Ya tarke zifin post ɗinta ta faɗa tana kallon ta. Zara ta kalle ta tana murmushi. "Muje." Ya ta gaba. Ita kuma ta bi ta a baya tana ƙarewa ko ina kallo. Inda ta ga da dogare masu gadin babban gate suna gaisawa da yata, ta san cewa lalle sun saba da ita. Kuma dama yata ba ta da wuyar sabo. Akwai da san mutane da haba-haba. Duk inda za su kutsa kai, Zara da kallo kawai take bin sa, domin komai baƙo ne a wurinta.
Sai da ta gama karaɗawa da ita a cikin fadar kafin suka isa sashen bayi. A nan suka haɗu da wata da ta jiya tana kira da jakadiya. Daga nan suka rankaya zuwa sashen matar sarki ta farko da ta ji suna ambata da Adda. A inda suka nufa, Zara ta sha kallo don bata tabbatar da girman da masarautar ke da shi ba sai a wannan sashen. Sai da suka zo wurin da wata hanya ta rabe biyu, sannan suka ɗauki hanya ɗaya suka bi. A gaban wani ƙaton gini suka tsaya, inda suka ga bayi na kai kawon tsaftace wurin. A nan entrance suka tsaya, jakadiya ta danna doorbell sannan ta ja baya. Suka jira aka zo aka buɗe ƙofar shiga sashen kafin suka shiga ciki. A wani falo mai yalwar sanyin AC da ƙamshin turaren kasko suka tsaya, jakadiya ta ce su zauna, za ta je ta musu iso a wurin mai babban ɗaki. A nan ɗin suka zauna kuwa, ya ta sai washe baki take tana faɗa mata cewa duk zuwan ta fada, wannan ne karan farko da ta fara shiga sashen matan sarki. Idan ta zo sai dai ta ƙara ciyawanta, amma bata taɓa shiga sashen ba sai yau. Yau ɗin ma kuma dalilin Zara. Ita dai Zara bayan kyakkyawan murmushin da take jifanta da shi ba ta cewa komai. Domin har ga Allah har yanzu zuciyarta bata gama daidaituwa ba. Tashin hankalin da gidansu ke ciki ma ba zai bari ta samu kwanciyar hankali ba. Duk da yanzu za a iya cewa abubuwa sun lafa tunda an yi warware da aiki kuma ta samu sauƙi sosai da sosai. An kammala kuɗin da za a biya na mashin ɗin da aka yi wa Sama ƙazafin sun sata, tare da kuɗin beli da aka ce sai sun ba da. Duk da ba su ba da kuɗin ba, hakan ya kwantar da hankalinsu. Kuma kuɗin ya haɗu ne sakamakon albashin da aka ce za a riƙa biyan ta dalilin wannan aikin da za ta yi. Ya dace ta yi ƙoƙarin karɓa mata na sati 2 tun kafin ta fara aikin, tunda an ce duk bayan sati za a riƙa biyan ta. Ba wai wanda za a bata nan gaba take fata ba, a'a, ko daga wannan suka ce ba za su sake biyan ta ba, ba za ta yi ƙorafi ba. Tunda bata fara aikin domin su ci gaba da biyan ta ba ne, za ta yi aikin ne domin wannan kuɗin da suka bata a farko. Dalilin da har yanzu ba a saki Sama ba kuwa shine rashin kasancewar DCO a gari. Ko jiya da Adali da Habu suka tafi kai kuɗin, sai aka ce baya gari, don haka sai dai su jira lokacin da zai dawo. Sanda aka buɗe ƙofar da ta ga jakadiya ta shiga, tunaninta ya katse. Wata mata mai duhun fata ce ta fito, sanye cikin shiga ta alfarma, wanda da ka kalle ta zaka san lalle mace ce mai isa da iko haɗe da izza irin ta mulki. Fuskar ta ba walwala, amma kuma da ka ganta zaka san cewa ba wai haka fuskar ta take tun asali ba. Kirarin da jakadiya ta biyo ta da shi ya saka ta ankara da lallai ita ce matar sarki ta farko da ake magana a kai. Adda. Da sauri ta zamo daga kan kujera ta durƙushe a ƙasa domin kwasar gaisuwa. Ganin hakan ya saka ita ma Zara ta bi sahunta. Har matar ta ƙaraso cikin falon ta zauna tana kallon su. Ku koma ku zauna mana. Jin ta ce ya kai sa Zara ta yunkura da nufin komawa kan kujera. Abin da ya ta tafarta ya saka ta dawo ƙasa ba shiri kuma ba da niyya ba. A aran ke daɗe, mu mun isa mu zauna akan kujera bayan ke kina kai? Wani mutum in ji mutuwa. Wannan alama ce ta rashin girmamawa, Allah ya baki yawan rai. A fakaice Zara ta kalli ta domin ita dai kan bata ga dalilin da zai saka su ci gaba da zama a durƙushe ba. Tunda an ba su damar zama. Ya ta take kallon ta ballantana ta bata damar ƙorafi. Jakadiya, a kawo musu abin sha da abin taɓawa. An gama ranke daɗe. Jakadiya ta tashi ta fita. A salin alin Adda ta kalli Zara domin ta san ba zai yiwu a ce ya ta ita ce wadda za ta yi aikin ba. Sai dai mai ƙarancin shekara. Wani ita ce yarinyar? Adda ta tambaya bayan wani lokaci. Ita ce ranke daɗe, sunan ki bata ta gabatar da kanta mana, ko ba ta magana? Adda ta dakatar da yata da ke shirin sakin zance kamar lalataccen famfo. Yata ta kama bakinta yayin da Zara ta limshe idanta tana jin wani abu kamar nadama karɓar aikin na kama ta. Wace irin tambaya ce wannan? Ya za ta ce haka bayan ta gaishe ta kuma ta amsa? Idan ba ta magana za ta gaishe ta ne? Dama duk inda masu kuɗi suke akwai jin kai da isa, ballantana masu da suka haɗa da sarauta. A yanzu ba nadama take ba, don wannan ba komai ba ne. Lokacin da za ta yi nadama karɓar aikin na nan tafi, za ta yi nadama, nadama irin wanda ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Munsilin da ya ta mata a cinye tana mata da gabatar da kanta da aka ce ta yi. A hankali ta buɗe idanta. Kanta a ƙasa tana wasa da ƙarshen hijabin jikinta ta ce, "Sunana Zara." A da ke mata kallon nazari ta gyaɗa kai, daidai da sanda jakadiya ta dawo tare da wasu hadamai biyu da suka shigo ɗauke da tire, suka ajiye musu akan center table. Alkaki da dubulan ne, sai kuma drinks da aka zuba a cikin jug. Kallo ɗaya Zara ta musu ta ɗauke kai. Ita kuwa ta tun daga lokacin ta fara Allah Allah an ta tafi. Ita kuma ta musu daren mikiya, ta ci iya cinta ta bar saura. Yo ba Bahaushe ya ce wa man taraka bati siddan ba, fa huwa jahilin? Ai tunda dama ta zo sai a dama. Daga wace unguwa? Tambayar ta biyu bayan shirin da falon ya ɗauka, bayan fita hadiman da suka kawo masa abin sha. Yalwawa, Zara ta amsa a taƙaice. Fatan an miki bayanin aikin da zaki ko? Zara ta gyaɗa kai tare da faɗin, eh, kuma kin tabbata zaki iya? Ta sake gyaɗa kai tana haɗawa da eh. To shikenan. Ki koma gida ki tattaro kayanki domin daga yanzu zaki dawo kwana ana har zuwa lokacin da Allah ya hukunta. Amina.
Wai da gaske shi ma ce miki sunansa Guru? Ta gida wa Suwaiba kai wanda ke tambayar ta. Suwaiba da Lawisa suka haɗa ido. Ina tunanin yanzu na san waye da wannan aikin. Waye? Ta dawo da Suwaiba tambayar. Maimakon ta amsa mata tambayar, sai kawai ta ja hannunta tana faɗin, "Zo mu je." Ba ta da zaɓin da ya wuce da bita, Barira ta bi su a baya domin ganin inda za su je. Tun suna hanya Amina ta ci gaba da tambayar inda za su je. Har suka isa wurin da wasu samari suke yin majalisa domin zama da yamma. Daga nesa suka tsaya suka fake a bayan wata bishiya suna leƙen samarin da suke wurin. Wai Suwaiba, me yake shirin yi ne? Ko akwai saurayinki a cikinsu? Amina ta sake tambaya. Ba saurayina ba, naki dai. Me? Eh mana. Ki duba da kyau. A cikinsu akwai mutum biyun da suka zo suka ce miki sunan su Nuru. Amina ta sake kallon gurin cike da kokonto, hankalin da ta tattara a kansu. Ai ko kamar yadda Suwaiba ta yi hasashe, a cikinsu ta ga wannan na farkon da suka haɗu da shi, wanda ya fara ce mata shine Guru. Wancan ne, ta nuna masa shi da ɗan yatsa. Shi ne wanda ya fara ce miki sunansa Guru? Suwaiba da Lawisa suka dubi juna. Eh lallai wuyan Kamisu ya yi kauri har ya isa yanka. Yanzu shi nan har haɗa kansa yake da Guru? Kamisu, haka sunansa? Eh, Kamisu ɗan gidan Malam Umaru. Wai da gaske kuke ko wasa? Ya za a yi miki wasa irin wannan? Amina ta ɗaya daga nan ta bisa kansa, tana rage girman idanta. I must be very stupid. Wannan mutumin zai mai da ni sha-sha-sha. Ta nufi wurin da niyyar zuwa ta same shi, Suwaiba ta riƙo hannunta. Ta kalle ta yayin da take girgiza mata kai. Ba haka za a yi ba. Samarin uku na zaune akan benci suna ta hira ƙwallo suka ji an ƙwalla ƙara, kafin kuma aka ambaci cewa ga Guru nan. Ai kan ka ce ko suka tashi suka fara tseren gudu domin ceton rayukansu. Ba tare sun duba ko tabbatar da shin da gaske Guru ɗin ne ko kuwa. Kamis na cikin sheƙa gudu ya ci karo da Amina akan hanyarsa. Ta harɗe hannayenta a ƙirji tana kallon sa. Irin kallon nan na tuhuma. Take ci birki ya juya da nufin sauya hanya. Ya ci karo da Suwaiba ita da Lawisa a bayansa. Guru ko? Cewa Suwaiba tana dariya. Kamar ɓeran da aka kama yana satar daddawa, haka ya juya ya kalli Amina. Irin kallon da take aika masa suka saka gwiwoyinsa suka yi sanyi, sai ya rasa ma me zai ce mata. Ita ba haushi take ji dan ya yaudare ta ba, bakin cikin ta shine rena mata hankali dai. Ko da a ce ina da ra'ayin karɓar ka, ba zan yi hakan ba, tunda kai maƙaryaci ne. Suwaiba, Lawisa, ku zo mu tafi. Hakika na miki ƙarya, amma soyayyar da nake miki ta gaskiya ce. Ya dakatar da ita ta hanyar faɗin hakan. Kuma ya yi aiki don cak ta tsaya, duk da bata juya ba ya san maganar ta shige ta, tunda ta dakata. Hakan ya bashi ƙwarin gwiwa ƙarasa maganar. Da gaske ina son ki Amina, kuma ni ban damu da rashin asalin ki ba. Zan iya zama da ke duk munin yanayi. Murmushin gefen baki ta saki sannan ta juya kaɗan ta dube shi. Duk alaƙar da aka gina ta akan ƙarya, tushen ginin baya dogon zango. Kafin ka samar da kyakkyawan gini, ana buƙatar ka kafa shi da dutsen gaskiya. Ba na so na sake ganin ka. Tana kaiwa nan ta gaba, sai ba da Lawisa suka bi ta a baya. A wannan karin bai yi ƙoƙarin dakatar da ita ba, don ya san ko ya hakan ba lallai ta tsaya ba. Idan har wannan ba Guru ba ne, kenan wancan ɗayan shine Guru? Tambayar da Lawisa ta cilla musu duka bayan sun yi nisa a tafiyar da ta dakatar da su. Wataƙila shi ma maƙaryaci ne kamar Kamisu, in ji Suwaiba. Kuma dai menene zan tabbatar da haka. Cewar ta sanda ta ci gaba da tafiya. Sao Paulo, Brazil, Pedro. Is, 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 sautin ruwan da ke fita daga wani pipe da ya fashe, yake fita kaɗan da kaɗan. Yana ɗiga akan fasassun tiles ɗin da ke cikin tsohuwar cocin Albako. Sautin zubar wani ruwan ne ya biyo baya, sanda ya watsa ruwan a fuskar Philip da ke sume. Kamar an zare ransa an dawo masa da shi, haka ya ja wani irin wawan numfashi na wangale idanunsa. Ya mayar da su ya rufe saboda baya gani da kyau. Ya sake buɗe su a karo na biyu. Sai a lokacin ruwan da yake sauka daga gashin idansa yana sauka akan idansa ya washe. Hakan ya bashi damar ganin mutumin da yake tsugune a gabansa. Hannunsa riƙe da bindiga ƙirar pistol, fuskarsa ba fara'a balle rahama. Kallonsa yake da wani irin yanayi da ya kasa fassara shi a tashin farko. Tsaya, waye shi? Kamar ya san fuskarsa a wani wuri. Shiru yana ci gaba da ƙare ma fuskarsa kallo da kyau. Da yake yana kusa da shi sosai, sai ya samu damar ƙare masa kallo yadda ya kamata. A hankali kuma ɗaya bayan ɗaya fuskokinsa da ya sani a wurare uku suka shiga dawo masa. Na farko shine matashin da yake cikin wani hoto da ke ofishin yayansa Anthony. Amma kuma a wancan lokacin ba shi da gemu. Yanzu kuma yana da saje, har da ɗan gajeren gemunsa da bai cika tsayi ba. Wuri na biyu da ya san fuskarsa shine ranar da suka samu saɓani da wannan yarinyar da ke sanye da uniform, wanda ta mare shi. Tabbas wannan shine mutumin da ya hana shi rama maran da ta masa. Hakan ya sa shi ma ya ɗauki alwashin kashe ta domin rama abin da ta masa. Gani na ƙarshe da ya masa shine lokacin da ya kashe yarinyar. Tabbas a ranar bibiyarsa ya saka aka yi, tun daga asibitin har zuwa Muka.
Kuma an sanar da shi inda suke, bai yi sanya ba ya tafi ɗaukar mataki. Tabbas shi ne mutumin da ke tare da yarinya a ranar. Me hakan yake nufi? Fansa ya zo ɗauka ko me? Sai a lokacin tunanin sanin halin da jikinsa yake ciki ya zo masa. Motsa hannunsa tare da ƙafafunsa yi, amma sai ya ji sa a ɗaure. Bai ma tantance ba, ashe ɗaure yake a sama. Yana motsa jikinsa da niyyar kwance ɗauren da aka yi masa, ya shiga bin gurin da kallo. Bai san wurin ba, amma ya kama da tsohuwar coci wadda aka daina amfani da ita. Da ƙarfi Pedro ya buga bucket ɗin da yake hannunsa, sannan a hankali ya miƙe tsaye yana kallon Philip da ke ƙoƙarin ƙwatar kansa. Irin kallon da kake min ya tabbatar min da kayi tunani. Ya ƙara shi yana ƙanƙance idonsa akan Philip ɗin. Philip na kallon sai yana ta ƙoƙarin ƙwatar kansa. Waye kai? Anthony, Lucas ko Anderson. A cikin ukun nan babu wanda ya taɓa baka labarin Pedro? Ya ƙara shi yana ɗage ƙarshen gidansa ta ɓarin hagu. Pedro, Pedro, Badar? Pedro, kai ne Badar? Kansa ya karkata gefe kaɗan yana kallonsa. Na maka kama da wani daban? Me kake buƙata? Babu buƙata kan wannan tambayar saboda kai kanka san amsar ta. Philip ya fara girgiza kansa. A'a, ba zan mutu yanzu ba, kar ka kashe ni. Idan da mu kake son komawa, zan sa yayana ya yafe maka. Shi ma Boss Lucas zan sa ya yafe maka. Me zai sa na koma da ku bayan ni ne wanda nake aikin ruguzata? Ban taɓa mafarkin komawa wannan ƙazamin aikin na Anderson ba. Abu na ƙarshe, ni ne wanda ya kamata a ce Lucas ya nemi afiyata, ba wai shine zai yafe min ba. Babu ruwana da Anthony domin bai ishe na kallo ba, ballantana na saka shi cikin abubuwan da nake targeting. Kai ma baka cikin jeri. Rashin sa'ad da kai, kaddara kan mummuna ce domin ka shigo gona ta. Abin da ka aikata min ba zai taɓa sawa na baka a raye ba. Matsawar za ka rayu, to ni kuma baƙin ciki ne zai kashe ni. A nan rayuwa ya kamata na ce ta, tawa ko taka? Take Felix ya soma hawaye yana girgiza kansa. Kar ka kashe ni, Pedro. Idan ka kashe ni kai ma ba za ka rayu ba. Yayana da Lucas sai sun kashe ka. Pedro ya rage girman idonsa kaɗan yana murmushin gefen baki. Haka ne? Philip ya gyaɗa masa kai domin tabbatarwa. Sai ya so mu ja da baya da baya. Sai da ya nisa da shi sosai sannan ya ɗaga bindiga hannunsa. Ya sita shi da ita daga nisan da yake. Ya saka ɗayan hannunsa ya cocking ɗinta sannan ya ƙara saita ta akan Philip. Ni ne wanda na gagar Anderson, ni ne wanda na fara bayyanar da asalin raunin Anderson ga duniya. Don haka Lucas da Anthony sun yi kaɗan na mutu a hannunsu. Na san mutuwarka za ta buɗe ƙofar wani yaƙi tsakanina da su. Amma ko me zai zo na shirya masa. Pedro, kar ka aikata kuskuren da za ka yi da na sani. Maimakon ya amsa shi sai ya ce, a saitin zuciyar ta ka harbe ta ta baya. Ni kuma yanzu zan harbe ka a zuciyarka ta gaba. Fatan za ki mutu da tafi wanda ta yi raɗaɗi. Dikin da Philip ke roƙon shi bai saurare shi ba, ya matsa kunama bindiga. Ƙaran fita harsashin ya karaɗe cocin. Hayaƙi ya fita daga bakin bindiga. Bayan bullet ɗin ya fita ya fasa ƙirjin Philip. Domin dama nan ya nufin harba. Yana kallon yadda yake aman jini ta bakinsa. Bindiga ya sauke a hankali yana kallon sa yana mutuwa. Alhamdulillah, ta yanzu gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.